To jama'a, barkanku da yau. A labarunmu na yau za ku cewa da yiwuwar a aika ma duk wani wanda ya karɓi waya a hannun Muhammad Ma'aji, wanda Dauda Kahutu Rarara ya ba umarnin ya karɓi waya a hannunsa, sammaci daga kotu. Wannan magana ta biyo bayan neman alfarma da Muhammad Ma'aji ya yi a gaban kotu kan cewa ta ba da dama a gayyato duk wani wanda Muhammad Ma'aji ɗin ya baiwa waya da sunan Dauda Kahutu Rarara, ko kuma data ko katin kira. Duk a cikin wannan labarin za ku yi cewa yanzu haka shahararren mawaƙin nan na soyayya na cikin masana'antar Kannywood, wato Ali Jita, zai yi wasan sallarsa a ƙasar London. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar tamu don samun sahihan labarai cikin lokaci. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Idan za ku iya tunawa, a satin nan an yi zama sau uku a kotu sakamakon ƙarar da wani ɗan kasuwa ya saka Dauda Kahutu Rarara, mawaƙin na jam'iyyar APC. Ɗan kasuwar dai mai suna Muhammad Ma'aji yana ƙarar Dauda Kahutu Rarara ne da zargin cewa ya riƙe masa kuɗi zunzurutu har kusan naira miliyan 10 da kuma wani abu a kai. Yanzu haka dai Dauda Kahutu Rarara ya wakilta lauyoyinsa, inda suka je suka zauna zaman shari'a na biyu, suka nemi kotu da ta ba su dama su je su yi nazarin da'awar da wato Muhammad Ma'aji ya saka a gabanta. Bayan wannan dai sun ƙara dawowa gaban kotu karo na uku, inda lauyoyin Dauda Kahutu Rarara suka musanta waɗannan kuɗaɗen da Muhammad Ma'aji ke ikirarin yana biyar Dauda Kahutu Rarara, har ma suka ɗau alwashin cewa idan har aka gama wannan shari'a, to su kansu za su saka ƙara kan cin zarafi da ɓata suna da Muhammad Ma'aji ya yi wa Dauda Kahutu Rarara. Biyo bayan wannan ne Muhammad Ma'aji ya roƙi kotu da cewa ta bashi dama da ya gayyato duk wani wanda ya karɓi waya da sunan Dauda Kahutu Rarara a hannunsa, domin kuwa shahararren mawaƙin yana tura masa mutane ne, yana ba su wayoyi a kyauta, sa'annan kuma yana ba su data da kuma katin kira, ciki har da iyalan Dauda Kahutu Rarara. Yanzu haka dai lauyan mai ƙara, wato Muhammad Ma'aji, ya nemi kotu da ta yi sammaci ga dukkanin wani wanda ya karɓi wata waya a hannun Muhammad Ma'aji domin ya taho kotu ya yi bayanin dalilin da yasa ya karɓi wannan wayar. Duk da yake mutane na ganin cewa yin haka zai iya zama tamkar tonon asiri, amma fa shi Muhammad Ma'aji ya nuna cewa ra'ayinsa ɗaya ne a aiwatar da hakan. Yanzu haka matsalolin da ke faruwa, wasu na ganin cewa kamar Muhammad Ma'aji ba gaskiya ne yake faɗi ba, amma kuma wasu na ganin cewa Muhammad Ma'aji yana faɗin gaskiya ne. To kuma dalili da wannan ne wasu masu ruwa da tsaki cikin masana'antar ta Kannywood da kuma mawaƙa suka so a saka lamarin ba tare da an yi tonin silili ba. Sai dai kuwa haƙarsu bata cimma ruwa ba, domin kuwa ba su samu zama da ɗaya daga cikin masu shari'ar ba, shahararren mawaƙin ko kuma Muhammad Ma'aji. Al'umma da dama na ganin cewa a nemi maslaha ga wannan lamarin na shari'a kamar zai yi sauƙi a yi sulhu akan a yi tone-tonen asiri. Duk da yake Muhammad Ma'ajin ana zargin kamar duk maganganun da yake faɗi ba maganganu ne na gaskiya ba, kamar yadda lauyoyin Dauda Kahutu.